Manoma a jihar Adamawa da ke arewacin Najeriya na kokawa kan dokar hana fita da gwamnati ta saka. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci majalisar dattawan ƙasar ta amince ya ciyo bashin fiye da dala miliyan 500 daga babban bankin Jamus domin aikin gina babbar hanyar Sokoto zuwa Badagry a Lagos. Yau Nijar ke bikin cika shekaru 31 da yarjejeniyar zaman lafiya da aka cimma da 'yan tawayen Abzinawa. Faransa da Birtaniya sun amince da yarjejeniyar yaƙi da kwararar bakin haure ba bisa ka'ida ba. Bayan kwashe tsawon watanni manoma na shan fama da aikin gona a ƙoƙarin noma abinda zai samar musu da madogara. A yanzu ƙwalla ke biyo baya ganin yadda amfani ke lalacewa saboda dokar hana fita ta awa wato sa'o'i 24 da gwamnatin jihar Adamawa ta sanya. Daga Yola ga rahoton Ahmad Alhassan.
A wannan lokaci da ake fama da tsadar kayan abinci a Najeriya, a garin Tinno da ke karamar hukumar Lamurde a jihar Adamawa, shinkafa na can tana shan kashin ruwa da rana, babu masaya. Umar Sani Tinno manomi ne, ya shelanta mana dalilin shiga cikin wannan hali.
Saboda rashin masu sayan kayan nan ya kawo mana matsala na saukan farashi na wannan kayan. Duba daga irin wahalhalu da muka sha na tsadar kayan ayyukan noma. Kuma gashi amfaninmu yana sauka bai da daraja saboda babu hanyar da mutane za su shigo su saya su ɗauka su fita da shi.
Ba kawai manoma ne ke ɗanɗana kudarsu ba, har da dillalai. Daga jihar Kano, Alhaji Musa Mustapha ya zo sayan shinkafa, yanzu yana neman mako na tara bai koma ba.
Kayanmu bai fita a wannan gari ba, wani ya lalace, wani kuma rana ta kashe buhuhuwa. A kullum muna cikin ƙoƙarin juye wasu buhun da rana ta da kamu juye zuwa wasu, ɗawainiya tana ƙara shiga. To don haka muna roƙon mai girma gwamna da ya duba yiwuwar lamari, matsayinsa na shine namba ɗaya a jiharsa.
Na tuntuɓi mashawarcin gwamna kan harkokin tsaro Ahmad Lawal domin jin inda aka dosa.
Wannan abin ba gwamnati da gangan ba ne, amma aine saboda kare rayukansu da kuma dukiyoyinsu. Ganin cewa gashi abinci yana lalacewa kuma ruwa na duka abincin a waje, to insha Allah gwamnati tana nazari, za ta yi ƙoƙari ta ga cewa ta samu lokaci an buɗe wannan hanya.
Wannan tsaiko ya durgusar da manoma da dillalai da dama, sai dai idan ɗauki aka samu. Ahmad Alhassan, Yola, RFI Hausa.
To a jihar Borno da ke makwabtaka da Adamawan, wato mayaƙan Boko Haram ne suka kashe akalla mutane 17 da suka je neman itacen girki a wani wato a wajen garin Gwoza kenan. Shugaban karamar hukumar Gwozan Abba Kawu Timta ya tabbatarwa kamfanin dillancin labarai na AFP wato harin da kuma adadin waɗanda aka kashe. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci majalisar dattawan ƙasar ta amince ya ciwo bashin fiye da dala miliyan 516 daga babban bankin Jamus domin aikin gina babbar hanyar Sokoto zuwa Badagry da ke Lagos. A cikin wata wasiƙa da ya aike wa shugaban majalisar dattawan ƙasar Godswill Akpabio, shugaban ƙasar ya ce an tsara aikin gina kilomita 100 na titin ne domin ya haɗa arewa maso yammacin ƙasar da kudu maso yamma. Tuni aka fara cece kuce kan wannan sabon buƙata na shugaba Tinubu hatta tsakanin 'yan majalisu, musamman 'yan hamayya da ke ganin dama can an samar da kuɗaɗen aikin har an kaddamar, to ko me kuma na cin sabon bashi. A jamhuriyar Nijar yau shekaru 31 kenan da aka kawo ƙarshen tawayen Abzinawa, wanda ya kai ga cimma yarjejeniyar zaman lafiya tsakanin hukumomin ƙasar na wancan lokaci da ƙungiyoyin 'yan tawaye da suka hada da Abzinawa, Tubawa da wasu ƙabilu a ranar 24 ga watan Afrilu kenan. Ɗaya daga cikin tsoffin 'yan tawaye ƙarƙashin ƙungiyar Abzinawa, Idrisa Hamidan, ya bayyana mana tasirin wannan yarjejeniya da kuma halin da suke ciki a yau.
A lokacin tawaye mutane duka rayuwansu sun ɓace saboda an kashe mutane, kuma yara waɗansu sun bar lakol, sun bar aiki suka ta yi tawaye. Mutane Agadez ranuwansu duka sun ɓaci. Aka yi wanga, Allah ya kawo arrahmat kinshi, aka yi les accords de paix tsakanin 'yan tawaye da hukumar Niger. Ina cewa kowa da kowa ranar ya ji daɗi. Kuma wagga sallah ya kamata mutane Agadez su ba ta muhimmanci. Ya zato yau so muna da shekara 4 a nan region ke Agadez, commune ke Agadez, ba a taɓa yin sallah ba. Wannan abu shi ma na yi kira ga hukumar ne Agadez da talakawan Agadez da sarkin Agadez, mu mun fi so cikin wagga rana ta 24 ikonmu, hukumanmu, talakawanmu mu fito mu ga wuri guda Mu ji wa jawabi a cikin bakin hukumar Agadez wanda yake tare da shi muke muna komi da komi tare da su, kuma mun shi daɗi abin da suke ciki bisa kwanciyar hankali.
Idrisa Hamidan a jamhuriyar Nijar. Yau ake fara ƙidayar jama'a da gidaje a Kamaru karon farko cikin shekaru 20. Wata sanarwa da ofishin Prime Minister John Ndian Gote ya fitar ya ce za a kwashe makonni 4 ana ƙidayar, wato daga yau 4 24 kenan ga watan Afrilu zuwa 29 ga watan Mayun wannan shekara. Tun a shekarar 2005 Kamaru ta gudanar da ƙidayar jama'a ta ƙarshe wadda ta kesta 'yan ƙasar zuwa kimanin mutum miliyan 20 a wancan lokaci.